An fahimci wannan? Kaga shi ma haka yake, zaka tadda a kowane zamani ana iya samun imamai na sunna da suka tsayu a makogoron yan biɗa, suna tona asirin, suna musu raddi. To zaka tadda yan biɗa ba sa son su, ko dai suna ƙiya su kai tsaye ko suka a kaikaici. A kowane mana ya faɗa wannan a zamanin su, ko har a yanzu ma za ka tada masu suna suka wa'annan malaman. To kuma a kowane zamani za ka tada akwai malaman sunna da suka tsayu suke wa biɗa raddi da 'yan biɗa, suke tona asirinsu, za ga ana ƙinsu, ba a san su. To wanda yake ga ke ƙin malamin da ya akan sunna, yana ba sunna kariya, yana yaɗa ta, yana raddi ga 'yan biɗa, yana wawar shigo hassu, to wannan mutumin da yake kin shi ba ahli sunna ba ne shi. In ahli sunna ne zai so shi, daina yin aiki don tabbatar da addini. An fahimci wannan ko? Za ga a cikin ƙarnin da muke ciki, wanda aka fara suka da aibantawa wajen dawo da mutane zuwa ga sunnan manzon Allah, a bar abubuwa da ake a cikin ibada na biɗa da kuma aqida, Sheikh Albani rahmatullahi alaihi. An soke shi da yin suka da sharri da cin mutunci, a ce baturi ne ko ai wai bature. To bature a musulmi misali kai waye misali kai ma ai kowa zai shiga cikin addini, wai bature ne shi. Bature shi ba zai yi yin addinin musulunci ba, shi ba zuwa addinin musulunci ainihin hidima ba. Kai da kai ba baturen bane, kai mai kowa addini kai da ka ya zo duk wasu abubuwa da aka shigo da su cikin ibada na biɗa ya ce a kauce musu. Hadisan da ake aiki da su na ƙarya da da'ifai, ya ce da'ifai ne su, ba aiki da su. Har ya jawo hankula tun ba a so, ya doge ya nace da suka da zagi da ƙarya da cin mutunci, haka ya dage. Ko a nan ƙasar ma an aibanta shi, an zage shi. Waɗanda ko suka yi riko da shiryar da ya zo da ita, gaskiyar ta bayyana ta wajen shi, ana kasa wai albaniyuna, albaniyawa. Ba haka ake cewa, haka ake cewa duka akai, wai albaniyawa ake kiransu. Haka ma fa ya ba da gudunmawa wajen aƙida, yaƙi da an takfir a zamanin shi. Ya yi littafin da ake kira Fitnatu Takfir, wanda Sheikh bin Baz da Sheikh Ain Usaimin suka mai ta'aliki. Ya yi faɗa da 'yan Ikhwan, duk wa'annan abubuwa da ya yi su ake. Aka zo aka tsangwame shi, aka cutar da shi. Da haka masu kashi mutum biyu ne, ko dai ɗan biɗa mai san rai, ko kuma jahili bai san sunna ba. Haka yake shi ba, haka yake. To haka nan ma a dai cikin ƙarnin nan daga akai.